Haka muka samu labari akwai wani mutum, mutane sun mai da shi shashasha, sai su dinga gayyatarsa yana ɗirka ashariya, suna ba shi kuɗi. Sai kawai ya zo a ce a tsokane shi ya dinga bugo irin ta maguzawa. To shi ma na ce lallai duk inda wannan mutum yake a nemo min shi. To aka nemo shi, na ce masa, to mun samu labari an mai da kai shashasha sakarai, ana baka kuɗi kana ɗirka ashariya. Ba mu hana ka kai barkwanci ka ba mutane dariya ba in haka kake sha'awa, amma ashariyan nan ta maguzawan nan da ake, lallai a daina ta. Hizba ba za ta lamunta a mai da wani shashasha ya zo yana ɗirka ashariya. Yanzu nan sai ka ji ta a bakin yara, yanzu nan sai ka ji ta ta zama sara. Sai ga abin da aka yaƙa iyayenmu suka yi ta rankwashin mu akan muna yara akan mu daina, sai kuma yanzu kawai wani ya zo ta hanyar social media ya dawo mana da ashariya. Kawai mutane saboda ba su da aikin yi, kawai ku ɗauki mutum kawai kuma da shi shashasha yana ɗirka ashariya, kuma har kuɗi ake bashi saboda ashariyar da yake ɗirkawa. Mun taɓa ganin mutane irin al'umma mu ba wallahi. Mutum bai da lafiya sai a kai shi asibiti, a nema masa magani, a nema masa taimako, amma ba za a zo a mai da shi shashasha yana ɗirka irin ta maguzawa. Jama'a suna jin daɗi, har jirgin sama ake saka shi ana yawo da shi gari gari, ana ba shi ƙunshin kuɗi yana ɗirka ashariya ana zolayarsa. Na zo na ja kunnensa, kuma na ja kunnen masu mayar da shi wannan sakarai ɗin, kuma mun samu wasu mutanen kirki sun ce za su taimaka masa, kuma sun samu yardar 'yan uwansu, har ma sun kai shi asibiti, asibitin Dawanau, kuma sun kawo mana sakamakon asibitin, tunda sirrinsa ne ba za a faɗa ba. Saboda haka amma dai kuma sun ce za su taimaka masa, sai masa fili, su taimaka masa ya aure, ya samu sana'a, ya daina yin ashariya da wannan. Kuma wani abu mai ban mamaki, duk da wannan, duk wannan sakarcin da yake da ashariyar, kuma suka ce mana abu mamaki, sallah ba taɓa wuce shi ba. Ko me yake da an kira sallah, dan muna ofishin ma ana cewa Allahu akbar, ya ce a tashi a tafi ayi sallah. Ka ji wani iko na Allah kuma. Wato wani abu zai ga sakarci kuma kaga Allah ya ba mutum wata baiwa. Wani malami ne ma ya kira sallah bai tashi ba, amma shi kaga yana sakaran, amma kuma da an ce Allahu akbar sai ya ce a tafi ayi sallah. To mun gaya musu, in ka ga dan uwanka a cikin musifa, ba sai ka mai da masifa abin dariya ko abin farin ciki ko abin jin daɗi, don kai ma Allah iya jarabta ka a cikin ƴaƴanka ko ƴan uwanka ko danginka, wani ya zama shashasha ita, ko babanka ma ya ta ɗirka ashariyan ana bashi kuɗi. Saboda haka a taimaka masa a warkar da shi, a taimaka masa a bashi sana'a, a taimaka masa a raba shi da wannan ɗabi'a wanda ba daidai ba ne.
Alhikima mai siyar da magani na gargajiya. Wato gaskiya abinda Hausawa suke cewa, baki shi ke yanka wuya. Kuma magana zarar bunu ce, in ta fito ba ta koma. A zahirin gaskiya, bawan Allah, ka yi ma kanka kasassaɓa. Ka yi ma kanka illar da inda ka san wannan maganar abinda za ta haifar ma, wallahi da baka yi ta ba. Ka sani kai fa mutum ne mai zaman kanshi. Kamfani ne fa sukutun da guda a ƙarƙashinka. Amma na me? Na maganin gargajiya. Kuma wannan maganin gargajiya sirri ne, sirri ne. Wallahi tallahi sarki zai iya kiranka a sirrance ya gaya ma larura tashi ko ta iyalin shi, ka ba su magani. Shi fa mai maganin gargajiya idan ya shahara, yanda ka san alƙali ko wani shahararren malami haka yake. Sannan minista ko gwamna ko sanata zai iya kiranka a sirrance daga kai shi, ya faɗi larura, ka ɗauki magani ka bashi. So amma he ka yi ma kanka, ka je ka taɓo mutumin da yana da mabiya. Yanzu a cikin posting ɗin da na gani na wasu ajiya, banda suna ƙaryata maganin naka bai yi, sai na shiru, he na shiga comment section. Wallahi mata da na ga suna cewa sun karɓa bai yi ba, wasu har suna cewa Allah ya isa, suna da yawa. A matsayina na ɗan kasuwa, ni samsam ban ji daɗin wannan abun ba. Yawa, ban ji daɗin wannan abun ba, saboda kai ɗan kasuwa ne mai zaman kanshi, kuma alhamdulillahi Allah ya ɗaga darajarka. Sannan kuma in ka yi tunani, shi wannan bawan Allah da ka faɗi magana a kan shi, wato Adam A. Zango, a sanadiyar su ne ka shahara. Su suka dinga ɓata lokacinsu, suka dinga baka lokacinsu da ƙarfinsu da kuma fikirarsu, kuma suka yi amfani da basirarsu da damar da suke da shi na jama'a a matsayinsu na taurari, suka tallata magungunanka har suka shahara. Saboda maganin gargajiya sirri ne. Wallahi babban amini na sana'a shi kenan sayar da magungunan gargajiya. Yana da certificate na duk ba faɗin ƙasar nan ba, Afirka, duk inda ya je an yadda eh mai magani ne, maganin shi yana yi. Amma sai na shawara da shi, na ce me zai hana ya zo ya yi talla inda irin sauran masu magungunan gargajiya suke yi domin ya shahara. Ya ce mun ai shi maganin gargajiya sirri ne. A nan ɗakin da nake kallo akwai 'yan takarar gwamna wanda da kuma sarakuna wanda sun zo sun same shi sun ansa magani. Amma in ya je yana talla, to wa'anda suka shaharan nan su za a rinka kallo. Shi da ba a sani ba za a rinka ganin maganin shi bai yi, nema yake yi ya isko su. Amma in Allah ya ɗaukaka shi a haka zai zama wani abu. Ya ce kuma duk wanda maganin shi ke yi ana karɓa, daga ran da aka gane bai yi, to kasuwar shi ta mutu muris. To kai Alhikima kana cikin bargon rufin asiri, Allah ya rufa ma asiri. Eh, ka je ka faɗi maganar da wasu suna ta cewa maganin ka bai yi. Ko maganin gargajiya dace ne, zai iya yi ma mutum 100, amma a cikin 100 a samu mutum 15 bai anshe su ba. To mu kaddara irin 15 ɗin ne daga cikin 100 suka zo suka ce bai yi. Ko mata na da wani abu, har in suka ga yan uwansu mata sun kushe abu, to wallahi yadda suke. Saboda ni ɗan kasuwa ne, mace za ta shigo shagon ka tana son yadi, kuna ciniki. Kan ka ida siyan mata, in wasu suka shigo, wannan ta farkon in ta ce yadin ma bai mun ba, ta fita. To wallahi na biyun nan da suka shigo ba tare da suke ba ko, wallahi su ma fita za su. Amma in ta siya ta yi yadin, wallahi su ma sai sun siya. To saboda haka ni in zaka ji shawara ta, kawai ka koma ka ba da haƙuri inda ka yi magana, ka koma ka janye ta kuma ka ba da haƙuri tun ba ta yi nisa ba. Kuma kamar yadda Jamilu Kocila ya faɗa cewa za ka ji kunya, Adam A. Zango da Rarara tare ka gansu, kai agola ne, wallahi magana shi haka take. Saboda kamar Rara ya tarayya da kai da mutum nawa yayi, kai faɗan kasuwa ne mai zaman kanshi, kuma wanda mutane suna a ƙarƙashin ka. Ba fa gari ɗaya kake ba, jihohi har ƙasashe kana faɗi kuma an yadda da kai. Me kai ka shiga wannan maganar? Ni tunda nake ban taɓa ganin Rarara ya ma talla ba, ban taɓa jin waƙar ba, amma waƙoƙin Adam A. Zango nawa na ga ya ma talla? Ka rinka tunawa fa, ko me Rara ya baka, wannan tsakaninku da shi daban. Kuma 'yan midiyan nan mu ma kala kala ne. Yanzu kaga a matsayina na wanda nake bayan Adam A. Zango wannan kara, amma a jiya posting ɗina na farko da safe, Aisha Humaira na yaba saboda ruwa da ta raba a jihar Kano. A wani ko kai ko gobe yanzu shi Raran yi abin a yaba mai, wallahi zan iya fitowa in yaba masa. Duk cikin ku babu wanda yake yayana ko kuma babu wanda yake kanin babana, ba wanda ya taɓa min alheri, amma ina bibiyar al'amuran rayuwa. Saboda haka Adam A. Zango ya tallata ka, bai kamata ma kai mai haka ba, bai kamata kai mai haka ba. Allah ya samu dace. Amma tabbas ka yi ma kanka salalan tsiya, Alhikima, ka yi ma kanka illa. Abinda wasu za su iya ma a yanar gizo, wallahi ni ba zan taɓa iya ma ba, saboda ni na san rayuwa. Kai yanzu ba za ka so wanka ko ƙaninka ko iyalanka su ga ana zagin ka, ana cewa maganin ka bai yi ba, ko wasu wanda suke a ƙarƙashin ka. Amma kai ka jawo. Ta yaya za ka kalli Adam A. Zango ce bai cikin hayyacinsa, wanda a ranar da abin ya faru da kwana ɗaya ne ko biyu, duk labarin BBC Hausa cewa suka yi Adam A. Zango lafiyarsa ƙalau, yana nan cikin ƙoshin lafiya, ba abin da ya same shi, kuma duniya ta yadda. Amma kai ka fito ka ce baya cikin hayyacinsa. Kana nihin ko yana ta taɓan ƙwaƙwalwa, ko kuma duk wanda aka ce bai cikin hayyacinsa fa magana ce mai harshen damu. Wanda bai hayyacinsa ko ibada ya kaga ai ba za ta zama ingantacciya ba, he mai hankali ake karɓar ibadarsa. Wannan maganar da kai magana ce mai harshen damu, kai kake ganin ta ba wani abu ba. Saboda haka ka je ka janye wannan maganar. Da abin da aka yi ma ni a matsayina na ɗan kasuwa, wallahi ban ji daɗi ba, amma kai ka ja ma kanka. Allah ya samu dace, Allah ƙara tsare mana harsukan mu. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: "Kuffa alaika haza, kuffa alaika haza." Ka kiyaye harshenka. Harshe zai iya jawo ma abin da baka taɓa tunani ba. Ka kai magana ɗaya ka faɗa, amma za ta jawo ma ka ruguza kanka gaba ɗaya. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.
Wuri, sannan kuma ya biya maka bukatan ka yadda kake so. Bayan an tauna, sai a samu pure water, ba mai sanyi ba, sai a sha leda ɗaya awa 1 kafin yin jima'i. In dai kaga wannan bai yi maka ba, to lallai ina shawartanka da cewa sanyi ya ci jikinka kuma sanyi ya yi maka yawa. Amma in dai ka ɗauke da cutar sanyi, to wannan zaka ga yadda zai yi maka. Za ku dawo mu domin yi mana godiya. In kuma namu haɗaɗɗun magungunan kuke so, wannan shine maganin hana namiji yawar kawowa da wurinmu. Wannan maganin yana hana namiji yawar kawowa da wuri sadudan. Sannan bayan haka muna da maganin sanyi, maganin karin girman gaba na maza da na ni'ima na mata.